العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa musulmai, barkanmu da sake saduwa a masallacin Uthman ibn Affan radiyallahu an, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyid al-Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na 150 daidai. Za mu tashi a kitabun nikah. Kitabun nikah shine littafin da yake bayani game da aure, wanda matsala ta ainihin aure matsala ce wadda sananna ce cewa Alƙur'ani ya tabbatar da shar'antuwar yin aure, kamar yadda Allah yake cewa: "Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba'." Qur'ani ya ba da yanci ga maza su aure mata ɗaya ko su yi biyu ko su yi uku ko su yi huɗu. Haka idan muka duba ta ɓangaren sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya kwadaitar da sunnar shi qauliyya, sunnar shi ta magana, cewa ayi aure. Sannan a aikace Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da kanshi ya yi aure, sannan kuma sahabbai sun yi aure a gaban shi, ya tabbatar da su. Dukkan musulmai gaba ɗaya da duk masu hankali sun yi ittifaqi kan cewa aure abu ne wanda yake alkhairi ne. Malam zai fara gabatar mana da hadith Abdullahi bin Mas'ud a cikin wannan babi, yake cewa na Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhuma, an karbo daga sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shine Abdullahi dan Mas'ud, annahu qala, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa: qala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce muna: ya ma'shara shababi, ya ku taron samari. Ashabab jam'i ne na ashabu, wanda asalin kalmar tana nuni ne zuwa ga alharakatu wan nishat, yawan motsi da kazar-kazar da yawan nishadi, wanda malamai sukan ce idan aka ce matashi shine wanda ya ainihin balaga bai wuce shekara 40 ba. Duk wanda ke cikin wannan zangon da wannan tazara, to wannan ana ɗaukar shi a matsayin cikin matasa. Annabi ya ce: "Man istata'a minkumul ba'ata", wanda duk ya samu ikon yin aure daga cikin ku, falyatazawwaj, to ya je ya aure. Lafazin alba'a, malamai shurahul hadith wanda suke sharhin hadithi sun yi maganganu da bayyanar da me ake nufi da shi da maganganu daban-daban. Amma abin da as-sahihiyar magana, alba'a tana buƙatar ababe ne guda biyu. Na farko, lahiya ta gangar jiki, zai zama to lahiyayye ne ta yadda da zai yi aure zai iya sabke wajibin kwanciya da wannan matar, don kwanciyar aure tana daga cikin manya-manyan ababen da yasa ake yin aure, kuma haƙƙi ne mushtarak, wato haƙƙi ne wanda ake tarayya a ciki tsakanin namiji da mata, wanda galibi abin da ya tabbata a kwakwalen mutane kamar shi namiji shi ne ke unhwanuwa da mace, ba ita ce mace ke, ba ita mace ke unhwanuwa da namiji, wanda ba haka ba ne. Mace tana unhwanuwa da namiji kamar da namiji yake unhwanuwa da ita. Sannan tana da haƙƙi a babin kwanciyar aure, wanda idan ya tauye mata wannan haƙƙin, to tana da 'yancin ma ta kai ƙarar shi gaba alƙali. Balma ko da rantsuwa namiji yayi cewa ba zai sake kwanciya da matar shi ba, to tsawon iyakar abin da za a iya jiran shi ne wata 4. Idan ya wuce wata 4, imma talaq ko imma al'auda, ko dai ya sake ta ya rabu da ita, ta je ta samu wani namijin wanda zai aure ta, ko kuma Shi ɗin ya tashi daga maganar shi ya dawo a ci gaba da rayuwar aure. To wanda wannan yana daga cikin wani lokaci ababen da ke kawo rigima tsakanin ma'aurata, musamman ta ɓangaren mata. So da yawa idan aka ga ana ta binciken mace, ana ta binciken mace, an rasa fahimtar ta, an rasa ciwo kanta, ita dai wallahi akwai matsala. Me matsala kuma ba ta iya bayani. To wani lokaci wannan matsalar ce, wani lokaci wannan matsalar ne. Da haka mutum ba za a yi aure ba sai ya zamanto yana da ikon biyan sha'awar mace. Idan ka san baka da aure, to je ka nemi magani. Amma ka ɗauko yar mutane daga baya ka ce a ta yi haƙuri. Bayan Allah ya halicci mutum da ɗabi'ar cewa namiji yana buƙatar mai, tana buƙatar namiji. To wannan shine ɓangare na farko na alba'a. Ɓangare na biyu na alba'a shine iya ɗaukar ɗawainiyar macen ta ɓangaren almaskan, wurin da za a aje ta, tunda haƙƙi ne na mace miji ya samu inda zai aje ta. Sannan bayan almaskan, at-ta'am wa sharab, sai an samu ci da sha. Da aka sai zaman to namijin yana da sana'a. Akwai bambanci tsakanin yana da sana'a da mai kuɗi ne, ba ɗaya ba ne. Yana da sana'a ko yana da aiki wanda zai rinka yi, wanda zai iya ciyar da ita, zai ba ta abinci, zai ba ta abin sha, in haya ce zai ɗauka, zai iya biyan gidan haya. Sannan da abu na gaba, yana da ikon yi mata tuha, zai iya mata tuha. Sannan idan ta kwanta ba ta da lahiya, shi zai ɗaukar ɗawainiyar yi mata magani. Sannan iliminta, kula da shi ta ɓangaren iliminta na addini da abin da ya kama da haka, wannan duk yana akan namiji. To idan mutum yana da iko kan waɗannan abubuwa guda biyu, to shine ma'anar qad istakmalat lahu alba'a, alba'a ta riga ta kammala ga mutum. To sai annabi ce fal yatazawwaj, sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum yana da wannan, to sai kai aure. Fa innahu, saboda shi yin auren nan, aghaddu lil basari, shi ya katange ma idonka. An fahimta? Ma'ana duk wani abin da zai kiyaye idon mutum daga kallace-kallacen mata, to babu kamar aure. Da ga mutum da mata kuma yana kallon mata, fasiki ne kawai. In dai mutum yana da mata, kaga baya da komai sai kallon mata, to daman fasiki ne. Ai ko ba ka da mata, shari'a ba ta yadda ma baka saki idonka kamar an saki rezo kawai kai ta kallon mata. Allah ya ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, ka gaya ma masu imani su katange ganin su, su katange ganin su. Wanda gani shi ne abu na farko da yake jan namiji. An fahimci wannan? Shi yasa kuga yana daga cikin sirrin da yasa shari'a ta ce mata su yi sutura, saboda namiji ba abin da ke birge mafi yawa kamar abin da zai gani. An fahimci wannan? Su kuma mata abin da ya su shine baki, magana. An fahimci wannan? To yayin da ya zamanto magana da surutu ya yi kwantar da hankalin mace, shi ya yi jan hankalin mace, to sai aka hana ka halwa tsakaninka da ita. La yakhlu wannan rajulun bi imra'atin illa kana shaytanu thalithahuma. Da haka wannan a kula da shi, mata su suturce jiki. To wannan kaga in ta suturce jikin, ko da kai ba kai aiki da wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, ko da baka kiyaye idanunka ba, ko ka kalla, ba abin da za ka gani sai imani. An fahimci wannan? Shine zahirin suturar da za ka gani a gare ta. To aure yana katange idon mutum, yakan tsare ganin mutum. Wa ahsanu lil farji, sannan aure wannan ya ɗauke. Wa ahsanu lil farji, sannan aure shi ke katange al'aurar mutum. An fahimta? Wato al'aura ta ɓangaren wato asulin babban al'aurar ne. An fahimta? Tunda kun san akwai abubuwan da su suke sha zuwa ga isa ga jima'i. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ido suna zina, zinar ido ita ce kallo. Hannu yana zina, zinar hannu ita ce tabawa. Ƙafafu suna zina, Zinar su ta ce tahiya. An fahimta? Amma sai annabi ya ce abin da yake gaskata zinar ta asuli ko ya ƙaryata ta shine farjin. To kaga aure yana katange ka daga wasa'il na zina, ababen da ke jan mutum zuwa ga zina shine kallo, tabawa, me ake cewa, magana da sauransu. Sannan kuma yana katange ka daga babbar zinar wadda ita ce ta ɓangaren jima'i. Don idan mutum yana da mata, shi yasa shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko da mutum hita kai ka hita waje misali, sai ka haɗu da wata mace, sai shi ya fitine ka, ta birge ka, to manzo Allah ya ce sai ka koma gida wajen matarka ta gida. Saboda me? Matarka tana da hanyar da za ta biya ma sha'awar kamar yadda wancan matar za ta iya fitinar ka. Sai annabi ya ce wa man lam yastati', wanda duk bai samu ikon yin aure ba, fa alaihi bisawm. Annabi ce to na hore shi da yin azumi, sallallahu alaihi wasallam. Fa alaihi bisawm, manzo Allah ya ce na hore shi da yin azumi. Fa innahu, saboda shi yin azumin nan, lahu, ga wanda baya da ikon aure, wija'un, yana yanke mai sha'awa. An fahimta? Yana yanke mishi sha'awa, zai zama to mai garkuwa wanda za ta kiyaye shi daga afka ma wato zina. Wannan hadisi al-Imam Abu Abdullahi al-Bukhari ya rawaito a cikin Kitabu Siyam, babu sawmi liman khafa ala nafsihi al-uzuba, babin da yake nuna cewa an shar'anta yin azumi ga wanda yake ji ma kanshi tsoron sharrin gwabaranci. Ma'anar babin kenan. Da kuma Kitabun Nikah, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, da kuma babu man lam yastati' alba'ata falyasum. Haka Imam Muslim ya rawaito da lamba ta 1400 daidai. Marwacin wannan hadisi shine as-sahabi al-jalil Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Yana daga cikin ababen da wannan hadisi din ya kumsa na ainihin matsaloli. Malamai suka ce me hikimar da ta sa annabi ce ya ma'ashara shabab, bai ce ya ma'ashara shuyukh ba, ya ce ya ku matasa? Saboda ababe guda biyu, wallahu a'lam. Abu na farko, galibi dattijo baya da ƙarfin sha'awa kamar matashi. To wanda yake da ƙarfin sha'awa shi yake cancantar wannan faɗakarwa sama da wanda baya da ƙarfin sha'awa sosai. Shi yasa ma ai kaga a shar'anta aka shar'anta cewa idan mutum ya yi aure daga baya ya je zina, to rajamu ne a kan shi, saboda baya da uzuri, baya da wani uzuri, rajamu ce kawai a kan shi. Amma matashi da yake dan bana bakwai ne, shi bai yi aure ba, to sai aka ce in yayi zina duk da baya da uzuri kan zina, to fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, sai mai bulala ne. Sannan annabi ya gani cewa sallallahu alaihi wasallama daga cikin mutane guda uku wanda ran tashin kiyama Allah bai kallon su, bai musu magana, kuma bai tsarkake su daga zunubansu, sannan suna da azaba mai raɗaɗi. Annabi ya ce akwai shaykhun zani, dattijo mazinaci. Saboda baka da wani uzurin da zai sa ka yi zina, in ma sha'awar ce baka da ƙarhinta. An fahimci wannan? Duk da cewa ko da mutum yana da sha'awa, to sha'awa din ba uzuri ba ce wanda za ta sa a ce an ba shi hanyar ya je yi zina. To wannan kenan. Kenan abu na farko da ya sa shi ne matasa mafi yawa suke da ƙarfin sha'awa sama da dattijawa. Sannan abu na biyu, a al'adar mu da tarbiyyar da musulunci yake muna, galibi dattijo in ba ya da aure ma abun mamaki ne cikin mutane. A shiga waɗanda ba su da auren su ne aka yi ma ainihin wannan faɗakarwar. Sannan na daga cikin ababen da wannan hadisin malamai suka tattauna, manzo Allah ya ce man istata'a minkumul ba'ata fal yatazawwaj, wanda yake da ikon aure yayi aure. Kaga umarni da ya annabi sallallahu alaihi wasallam. To me hukuncin wannan umarnin? Za mu ce wajibi ne ko mustahabbi ne, ko ya sha bamban daga mutum zuwa mutum?
Shi yasa malamai fuqaha suka tattauna me hukuncin aure. Waɗansu suka ce asali hukuncin aure sunna ne. An fahimta? Waɗansu suka ce a faman raghiba an sunnati falaysa minni, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Waɗannan lafuzan suna nuna yin aure wajibi ne. Matukar dai kana da iko na kai aure, kana da alba'an nan da muka yi bayani, ka ƙi yin aure, suka ce to fa anta athim, kana da zunubi. Saboda me? Suka ce saboda rishin aure yana da illoli da yawa. Suka ce illar ka ta farko, kai karan kanka ba kai ba kanka adalci ba. Saboda haka Allah ya halicci dan adam yana buƙatar namiji, na buƙatar mace, mace na buƙatar namiji. Sannan maksudin shari'a wanda annabi yake cewa a yawaita wannan al'umma, ka dakule wannan manuwar ta da in aka samu irin ka da ire-iren ka suka yi yawa, zai iya zama to sanadiyar da zai sa musulmai su yi karamci, kahirai su yi yawa. An fahimci wannan? Da haka wasu malamai suke ganin cewa yin aure wajibi ma ne. Waɗansu malaman kuma sukan ce ya danganci mutum ne, hukuncin ya danganci mutum ne. Sai su ce idan mutum ya zamanto yana da ƙarfin sha'awa, idan bai yi aure ba yana iya afka mazina, kuma yana da ikon yin auren, fazzawaju alaihi wajibun, da haka yin auren wajibi ya kan shi. Sai su ce amma wanda yana da ikon yin aure kuma yana iya kame kan shi kuma baya ji ba kanshi tsoron zina, shi wannan yin aure game da shi sai su ce sunna ce. Da haka ne wannan matsala ce wanda malaman fiqh suna ainihin tattauna ta. To sannan yana daga cikin ababen da wannan hadisin yake karantar da mu, kwadaitarwa game da mutum ya kiyaye ganin shi. Da yana daga cikin sabubban da ma yasa mutum yake auren, da ya zama ka tsare ganinka, fa innahu aghaddu lil basar, wanda kamar yadda muka gabatar Allah ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, sai ce zalika azka lahum. Kiyaye idon nan naka daga kallace-kallacen mata, Allah ya ce wannan shine abu mai zamantowa tsarki gare ka. Ma'ana kallon mata yana aiwar da wata najasa ta zuciya. An fahimta? Sannan yana gadar da cuta a cikin zuciya, wadda wannan cutar ita ce ke aiwar da har mutum ya je afka mazina. An fahimta? An fahimta? Musamman in ka karanta abin da ya shafi waƙe na mutanen jahiliya, in ka da suke yabon mata da fitinarsu da makamantansu, za ka ƙara fahimtar hikimar me yasa shari'a ta ce ka daina kallace-kallacen nan. To amma yanzu daga cikin matasa ko kuma daga cikin waɗansu ma'aurata, musamman wanda suke balaguro, sai su je ƙasashen waje, sai ga mutum yana kallon fina-finan batsa, wai sai ya ce wai saboda me? Wai wannan na kwantar mai da sha'awa. To ga kwakwalwarka ta lalace, baka da lahiya, ya kamata ka ga likita, ya kamata ka ga likitan ƙwaƙwalwa. Don wannan abin da kake kallo zaburar da sha'awa yake ko kwantar da sha'awa? To amma kai sai ka ce kana kallo ne don ya kwantar ma da hankali, ba kwanciyar hankali a nan, ba kwanciyar hankali a nan. Sannan wannan hadisi giri kan shi malamai suka ce at-taklifu la yakunu illa bil qudra, ba a dora mutum abu sai yana da iko a kai. Shi yasa ya ce man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, wanda ya samu ikon yin aure yayi, dan saboda ba a yi ma umarnin abin da baka da iko a kai. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha illa ma ataha. Wannan ita ce ka'ida ta ainihin shari'ar musulunci. Sannan kuma wannan yana nuna cewa shari'ar musulunci ta kula da ɓangaren sha'awa, ta kula da sha'awar mutane. Shi yasa ma ta sa ka'idodi da tsarin da zai sa mutane ɗabi'ar su kyaukyawa ba za ta gurɓace ba ta sha'awa. Don duk ɗan adam in ya halaka, to ɗaya daga cikin ababen biyu ne ke halakar da mutum, ko dai sha'awa ko shubuha. Sha'awa ta ababen duniya, mata, 'ya'ya, dukiya da makamantansu, harkar noma, harkar kiyo da makamantansu, ko kuma shubha da za ta samu mutum a babin addini. To kaga shi yasa shari'a sai da tana so ta sama wannan sha'awar taka linzami, ta sa mata tsari, to sai aka shar'anta ma yin aure. Kuma namiji sai aka ce ba ma ɗaya ba, Dan kana iya mai yiwa misali mace kake so baka kirin, bayan ka auri baka kuma sai ka ce yanzu fara kake so, sai a ce to karo. Sai ka ji kuma yanzu gajera kake so, yar dandaguna, sai a ce karo. Sai ka ji yanzu kuma doguwa kake so, to sai a ce karo. To bayan gudun kace kana son wata, to sai dai mutumin banza kake. An fahimta? Ina ganin dai wala kalan mata bai wuce wannan cikin dai huɗu, cikin mata huɗu, duk yadda aka yi irin wanda kake so da sai ka same ta. In mata ɓangaren halitta ne, in mata ɓangaren tarbiyya ne, in mata hudun dai sun ishe ka, ba a wuce haka. An fahimci wannan? To kaga wannan shi shari'a sai ta tsare babin sha'awa. Sannan yana daga cikin hikimomin yin aure, kun san shari'ar musulunci ta zo ta kiyaye waɗansu ababe ne guda biyar. Daga ciki akwai hifzun nasl, kiyaye dangantaka. To dangantakar nan ba a son ta gurɓace, mutane su zamanto kamar dabbobi. Kaga yanzu in kaga tumaki ko awaki, ba ka ce a wannan ga baban shi, ga kakan shi, ga baban kakan shi, ga zuri'ar su ingantacciya. Babu wannan. Ɗa shi zai kuma barbarar uwar da ta yi shi, su zo su aihi wani abu, shi ma wannan abun ya barbarar uwar da ta yi shi. To amma ɗan adam Allah bai son ya irin wannan rayuwar, shi yasa sai Allah ya sa rayuwar tsari. Bai halatta ba ka biye sha'awar ka sai da matarka ta aure. Bai halatta ba ki biye sha'awar ki sai da mijinki na aure. Don abin da za a yi wa a yi wuce ƙarƙashin aure. Saboda me? Saboda ya zamanto dangantaka da zuri'ar mutane ta zamanto tsaftatacciya. To wannan ya daga cikin hikimomin yin aure. To sannan kuma yana daga cikin ababen da malamai suke tattaunawa game da wannan hadisi. Malamai sukan ce me sirrin da yasa aka ce mutum ya yi azumi idan ba a iya aure? Me sirrin? Shine galibi azumi yana raunana mutum. To shi kuma mutum duk lokacin da kake jin yunwa, duk lokacin da kake jin wahala, to ba zancen sha'awa kuma. An fahimci wannan? Dan ko da ma'auraci ne, idan ya zamanto wahala ta mishi yawa, yunwa ta yi mai yawa, gajiya ta yi mai yawa, to da ya zo gida ba abin da ya rage mai sai kwana kawai. To shi yasa sai shari'a ta shara'anta ma yin azumi, duk da yana raunana sha'awa, sannan kuma bugu da ƙari ibada ce. To sai ya zamanto ba za a barkar zahi biyu ba, ba mata ba lada. Da haka sai aka ce to ka yi azumi ka samu lada, ita kuma waccan rigima an warware ta. An fahimci wannan? Da haka masu cewa wai shi wallahi ya yi azumi amma wallahi azumin nan bai umarnar ba, to matsalar da gare ka ne, ba daga azumin ba ne. Tunda annabin yayi magana babu shakku akai, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wahayi ne annabi yake bayani. To abin da an matsalar, abin da ke kawo mutum yana azumi sai ya ji sha'awar ta ki kwanta, akwai illoli kamar haka. Na ɗaya, wani lokaci bayan mutum ya buɗe bakin sai ya ci abinci kuma har ya wuce iyaka. Kaci kaci kaci, duk abin da baka ci tun da sahen ba har da duk sai ka ramka, kuma har da ƙari. Kuma abincin lahiyayye mai motsa sha'awa da ƙara ƙarfin jiki. To kaga dole sha'awar ki ta ki kwanta. Wannan na farko kenan. Na biyu, yawan tunani kan auren. Kana da azumi amma don ka zauna da kai sugum, abin da kake tunani ina kuɗin za su samu. To shi kuma dan abin, duk abin da ya auri kwakwalwarka, to ya zama to ma ɗabi'a kenan. Shi yasa sai a waye gari sha'awar ka ba ta kwanta. Na uku, ko kuma yawaita hira ko zama wuraren da ake yawan hira aure. Ga ka gwagwaro kuma kana azumin ka, ba ka da kuɗin aure, amma kullum ba mamaki ma sai ga mutum ya zo ya zauna fadar da ma waɗansu mata biyu, waɗansu mata uku, hirar mata huɗu ma ake. Shi bayan yana matacce, masu biyu din ma nan inkari ake musu. To kai kun baka da mako guda. To kaga sai ya zamanto ko da yaushe ana hirar, ana hirar, sai zamanto hankalinka ko da yaushe yana tuna da lamarin. To wannan suna daga cikin sabubban da ke sa sai a wayi gari mutum kamar azumin sai kamar bai nan ga biya mai buƙatar shi. Sannan malamai sun tattauna wata matsala, suka ce to tun da annabi ya ce a yi azumi, azumi na katangewa, me hukuncin mutum ya yi abin da ba azumi ba in ya zama to zai kwantar ma da sha'awa? Sai mu ce babu ko shakku ba abin da yake azumin nan, saboda azumin nan fa'idar shi biyu, zai kwantar da sha'awar kuma za ka samu lada. Duk abin da ba shi ba, ko dai ya kwantar da sha'awar ba lada, ko kuma ya zamanto ba lada kuma ba kwantar da sha'awar.
Yanzu misali akwai wanda kanwa suke sha. Duk in ya biyo wajen mai kayan miya sai ka mata ce gare shi, a ba mu kanwa ko ka shinkafa da wake shi zai ji da a sha. Kawai wai mutum yakan sha kanwa ne da ya kwantar da shi. To kaga akar makan lahu, matsalar da za ka fama da ita in daga baya ka zo kai auren kuma kanwar ta zama matsala. Yanzu kuma sai a koma kai ƙarar ka wajen malamai da alƙalai a ce wallahi baka da lahiya. An fahimci wannan? Da haka wannan illa ce. Ko kuma misali magunguna da likita, ko wanda zai ce a rubuta mai magani a likitance wanda zai karye mai sha'awa. Wannan duka abubuwa ne suna da illoli wanda bai kamata ba mutum ya yi ainihin unhwani da su. Sannan ko masu yin istimna'i, istimna ko kuma al'adatu sirriya. Al-istimna ko al'adatu sirriya shine mutum ya hitar ma kanshi da mani da hannun shi. Wannan yana da yawa cikin matasa, kuma yana da yawa hatta cikin mata. To wannan banda ma kallon da shari'a ke mishi, a likitance likitoci sun tabbatar da yana da matsala. Dan za a wayi gari, kamar yadda muka saba ba da misali, muka ce ko da kaushu kake sha kullum, to wata ran za ka ga ya saki, ƙarshen ta ma yana iya cirewa. To haka idan mutum ya zama to ko da yaushe yana shaye da al'aurar shi yana hudda mata mai, to za a kai lokacin da jijiyoyinka za su yi saki. A waye gari kuma ka zo ka yi auren baka da lahiya, kuma yana iya hana mutum ma aihuwa. Mutlaqan a waye gari mutum ya kasa aihuwa. Haka ɓangaren mata yana da matsala. Sannan likitoci da malaman da suke musamman ilmun nafs sukan ce bai ma magani wannan, bai magance sha'awa. Tunda ku lura, hitar maniyi daban, gamsuwa ta zuciya kuma daban. Abubuwa biyu ne wanda ba guda. Mutum zai iya, hatta mace zai iya yi jima'i da matar shi, amma sha'awar shi bata gamsu ba. Saboda wani Allah akwai abin da yake so ta yi mishi yanzu wajen kwanciya wanda ba ta iya yin su. To da haka wanda yake istimna'i, yake hidda mani da kanshi, kawai abin da yake faruwa kana ga hudda ma kanka mani ne, amma gamsuwa ta zuci wadda sha'awar da kake yi baka biya ta ba. To da haka da kayi wannan, bayan wani ɗan lokaci kuma sai ka ji abin ya ƙara motsowa. To sannan kuma lokaci ɓangaren mata ana samun wannan sosai, ana samun ɓangaren wannan daga mata. To waɗansu kuma daga cikin matan, har da yake turanci ya yi ma waɗansu yawa, yanzu an waye gari hatta azzakari suke zuwa suke sayi na roba. Eh, sai ga an je, alhamdulillah, a ƙasashen wannan dai ban taɓa ganin shi a shagon da ake sayar da shi ba, ko ana sai soyayya kamar ƙwaya ake sayar da shago ne. Amma a waɗansu ƙasashen za a ga in ka zo shago ma ga sunan shashere, sai ta zaɓi wanda take so da su. Haka ta ɓangaren maza su ma akwai al'auran mata da ake sayar musu, don akwai irin wannan. To shi sai ga wata misali ta ga ita ta yi karatu, ta kai matsayin doctor, ta yi digiri, ta yi digiri, ta dingire, ko tana da kuɗi, ko kuma sai ta ga kawai duk maza ta rena su. Sai ta ce ita abin da ya sa ba za ta yi aure dan ba za ta zauna ƙarƙashin mulkin namiji ba, musamman irin wanda turawa suka ma wankin ƙwaƙwalwa ne. To da haka sai ta rinka ɗaukar irin waɗannan matakai na biya ma kanta sha'awa, ko ta samu wata 'yar uwarta mace su rinka maɗigo. To wani lokaci kuma irin 'ya'yan da uwayensu ke haura su aure daga cikin mata suna samun kansu cikin irin wannan, masu imani su ne ke yin haka. Kamar idan yarinya ta ga cewa tana son ta yi aure, uwayenta sun ce sai an yi bac, ko an ce sai an gama jami'a, ko sai an gama karatun kaza, ba ta son ta yi zina, kuma ta ga ba ta da wata mahita a hangenta sai dai ta yi wannan. To wannan yana daga cikin sabubban da ke sa waɗansu 'ya'ya mata na yin wannan, duk da cewa shi ma bai halatta ba, bai halatta ba, amma sai ta ga ƙara ta yi wannan da ta je ta bayar da kanta ta yi zina. Ta ce ta yi azumin, to kuma bayan ta yi azumin ga waɗancan illoli da muka yi bayani, don ta tare da abokan ta hira 'yan aure ake yi, abokiyar ta wancan an kama wancan sadaki, a wancan an daura mata aure, a wancan ta haihu, ko yawan kallon fina-finan soyayya, kullum cikin wannan ake. To sai ya zama to sha'awar ba ta kwanci, babu da za ta kwanta. Da haka in ta yi sha'awar, ta yi sha'awa, ba abin da za ta iya yi sai wannan. Da haka uwaye da yawa wallahi suna zaluntar yayansu mata. Bokon nan ba tikitin aljanna ba ne. In yarka ta ce tana son aure, kawai ka aurar da ita, ba wani zancen boko. Ka tsare mutuncinta, wallahi ya ta kama digiri. Shi yasa ni ina yin mamaki, ina mamakin uwa ko uban da yarta za ta bayyana cewa tana son aure a ce a ki ma hidda shi a kanki sai kin gama jami'a.
Yanzu ba a yi wata ba, wata take min tambayar cewa budurwa ce ta ce ma uwa ita brevet ma ba ta yi ba. Brevet ma ba ta yi ba, ba ta yi brevet ba, ballantana ta zo ta yi bac, ballantana ta shiga jami'a. Sai uwayenta suka ce ta ma hidda tunanin aure a kwakwalwarta, don sai ta yi dogon karatu. Sai ta ce ma uwayen, to kenan ita yanzu haka? Aka ce wallahi haka za ki zauna. Ki ma hidda aure cikin kwakwalwarki. Ta ce to shi kenan. Ai in an hana mutum aure ba za a hana shi ɗaukar ciki ba. Sai aka ce kuma wannan ke ta shawa. Ka dubi inda uwaye waɗansu hankalinsu ya kai. Yarki ta irin wannan magana kina cewa ina ruwa, wai sai suka ce mata in kin yi cikin ina ruwan mu, kumya wace ce? To kaga irin wannan ta zama uwa, wallahi ƙara ka ga an tsinci ka kan shara baka san wace ce uwarka ba. Dan bakin cikin da zaka yi shine baka san wace ce uwarka ba. Amma kana da irin wannan uwar wadda ga mutuncinka da kimar kana so ka zube, tana ganin cewa kawai ba matsala bace in dai za a kawo musu digiri. Sannan da yawa daga cikin uwaye kwaɗayi ne ke sa su wannan, ba wani abu. Kwaɗayi ne. Mace asali ba kan mace ake dogaro wajen neman duniya ba. Idan kana son ka zaƙe a yi karatu a gidanka, iliminka, a yi ilimi, zaƙe ga maza. Namiji shi ne ake zaƙe a ce sai ka yi karatu, sai ka yi ilimi kaza, sai ka iya kaza, sai ka ƙware kaza. Amma mace mutuncinta da suturarta kawai shine gida aure. Amma idan kuka fahimci wance ita tana son karatu, ita da kanta ba ta buƙatar aure, sai a bar ta yi karatu. Amma in ta nuna ina son auren, to kawai aurar da ita. Wallahi shine mahita. Idan ba haka ba akwai matsala. Idan ba haka ba to akwai matsaloli masu tarin yawa da za su iya tunkarar ainihin wannan al'umma. Na daga cikin dalilin da ya sa malamai suka ce istimna'i haramun ne, suka ce saboda Allah ya ce bayan ya kawo siffar muminai cewa walladina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, sai ce faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adun. Muminai maza hanya biyu gare su da suke biyan sha'awarsu, matansu ko kuyangunsu. Su kuma muminai mata hanya ɗaya ce gare su, shine ta hanyar mazansu. Sai Allah ya ce duk wanda ya nemi biyan sha'awa ta wata hanyar da ba wannan ba, fa ulaika humul adun, wayannan su ne da suka ƙetare ainihin iyaka. To wannan duk yana daga cikin matsalolin da wannan hadisin yake karantar da mu. Sai mu je a hadisi na gaba. Malam yake cewa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara mishi yarda, anna nafaran min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, cewa waɗansu mutane daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sa'alu azwajan nabiyyi, suka zo suka tambayi mata Annabi sallallahu alaihi wasallama an amalihi fi sirri, game da aikin da Annabi yake a ɓoye a gida, wanda ba a baina jama'a ba, a sirrance yake yin wannan. Faƙala ba'duhum, wato sai mata Annabi suka yi musu bayani. Waɗannan mutanen su uku ne suka zo gida Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka zo tambaya, to muna son mu san me ayyukan da Annabi yake a gida na sirri da kaza kaza da sauransu. Aka ba su labari. To sai suka ce, a to ai wannan annabi ne shi, dama Allah ya gafarta mai, a daman da aljanna ne, daman kaza. Fa qala ba'dhum, sai wani ya ce, la atazawwaju nisaa. Yace to shi daga yau ya ɗauki mataki, ba zai ma yi auren mata ba sam. Bakin ibada ne da zikiri da yawan azumi da nafila da salloli. Wa qala ba'dhum, wani ya ce, la akulu lahma, to ni naman ma ba zan sake ci ba, na daina cin nama kenan, saboda cin nama shagalta ne da duniya kenan. Wa qala ba'dhum, wani ya ce, la anamu ala firashi, ni kuma ba zan sake kwana ba, kullun qiyamul layli. Fa balaga dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, wannan labari ya isa ga manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi. Ya yi cikin sahabbai, fa hamidallah, ya gode ma Allah, wa asna alaihi, ya maimaita yabo ga Allah, wa qala, ya ce, ma balu aqwamin, wai me ya samu waɗansu mutane wanda suka zo gidana, qalu kaza wa kaza, suka ce kaza da kaza da kaza. Yace to kowa ya saurara, lakin ni usalli, ni ina sallah da dare, ina qiyamul layl, wa anamu, kuma in na gaji zan kwanta in huta, wa asumu, wanda ya ce ba zan sake cin naman nan ba, kullum azumi zai rinka yi ko? Yace to ni wa asumu, ina azumi, wa uftiru, kuma ina buɗe baki, wa atazawwaju nisaa, wanda ya ce shi ba zai yi aure saboda ibada ba, to manzo Allah ya ce ni ina auren mata. Faman raghiba an sunnati, Wanda ya watsi da sunna ta, to fa laysa minni, baya tare da ni. Wannan hadithin Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabun Nikah, babu targhibi fi nikahi, da kuma Muslim ya rawaito shi ma da lamba ta 1401. Ibn al-Mulaqqin rahimahullah yake cewa bayan ya kawo wannan hadisin da wasu maganganu da ya ce fa'ida idan lafzu riwayatil musannif huwa li Muslimin khassa. Wannan lafazin da malam ya kawo, Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi, amma wannan lafazin da Muslim ne, wannan lafazin na ainihin Muslim ne. Yace thumma ra'aytu ba'da dhalika al-musannif nabbaha ala dhalika fi umdatihi al-kubra. Shine Ibn al-Mulaqqin sai ya ce shi da kanshi Malam Abdul Ghani ya ga yayi ishara da wannan bayani a cikin Umdatul Ahkam al-Kubra. Kun san umda ɗin nan guda biyu ne, akwai al-kubra, akwai as-sughra. To sughra ce muke karatu. Idan as-sughra ɗin nan hadisan Bukhari da Muslim kawai yake kawa, amma al-kubra da hadisan Bukhari da Muslim da ma waɗanda ba su ba. Qala ba'da an saqahu, malam bayan ya koro hadisi a cikin Umdatul Ahkam al-Kubra ya ce muttafaqun alayhi, sai ya ce wal lafzu li Muslimin, wannan lafazin na Muslim ne, walil Bukhari ma'anahu, Bukhari yana da irin ma'anar wannan hadisi. Marwacin wannan hadisi shine Anas ibn Malik, wanda tarjama shi ta ainihin gabata. To abin da wannan hadisi yake karantar da mu shine kwadaitarwa game da aure da kuma raddi ga wanda suke barin aure. An fahimci wannan? Wanda waɗansu ruwayoyin hadisin da idan ka bibiyar za ga cewa waɗannan mutane da wanda ya ce ba zai aure ɗin ba, ya ce ne ba zai ba don wani abu sai don ibada. An fahimta? Da haka masu cewa mutum yana iya cewa ba zai yi aure ba don ya shagalta da ilimi ko don ya shagalta da yawan ibada, wannan fahimtar kuskure ce, ta ci karo da sunna. Saboda Abu Ghudda da kanshi da ya rubuta wannan littafin Al'ulama al'uzzab alladhina atharu al-ilma ala zawaj, shi da kanshi a mukaddimar littafin sai da ya ce waɗannan malamai ba su ce ba kowa ya koyi da su ba kada ya aure. Sannan idan ka bibi tarihin waɗannan malaman za ka ga ba wai sun nuna cewa rashin aure mazhabi ne gare su ba, a'a, kawai sun samu kansu a wani yanayi ne wanda ba su samu suka yi aure ba. Sannan mu ɗauka ko sun ce mazhabar su ce, to da mazhabar su da maganganun nan da muke karanta na annabi, wanne ne gaba? Wani annabi ne gaba. An fahimta? Kamar yanzu daga cikin manya-manyan malaman da suka mutu ba su yi aure ba akwai al-Imam Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir al-Tabari, Tabari mai tafsiri, har ya mutu bai aure ba. Daga cikin su akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, shi ba har ya mutu bai aure ba. Daga cikin su akwai al-Imam An-Nawawi rahimahullah, har ya mutu shi ma bai aure ba. Daga ɓangaren muhaddithun akwai irin su Abu Sari, Hannad ibn Sari, duk wannan ba su yi aure ba. An fahimci wannan? To amma ba su ce kai koyi da su a wannan babin ba, kuma su da kansu ba su ce mazhaba ce ba rashin yin auren. Wani lokaci mutum kakan samu kanka ne cikin haya waɗansu nau'uka na hayaniya ko shagaltuwa ko abin da sai ya sa baka samu damar ma yin auren ba. To kaga wannan ba zai sa a ce to shikenan sunna ce ba. Za mu zo mu ji Uthman ibn Maz'un kamar yadda zai zo a gaba. Zuwa ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana so ya tabattul, ya yanke kawai saboda ibada zalla, dan haka ba zai yi aure. Sai Annabi ce a sai mishi inkarin wannan. Shine marwacin hadisi yake cewa in ba dan da Annabi ya hana shi, to da su daddake kansu mazan su. Ƙarshen kaurace ma auren kenan, ka daddake kanka. An fahimci wannan? To sai Annabi ya musu inkarin wannan. Wannan duk yana nuna cewa aure din shine a gaba, ba wai rashin yin auren ba. Sannan lokacin da zaka ce zaka kaɗai ta ne saboda qiyamul layl da azumi, saboda menene qiyamul layl da azumi din sunna ce ko? To auren ma sunna ce, kuma kana iya kai auren, kai qiyamul laylin, kai azumin, ka haddace Qur'ani, kai karatu. Ni babu bayanin da zaka yi min a duniya ka ce min aure yana hana karatu in fahimce ka, babu shi. Wallahi babu bayanin da zaka yi min in fahimce ka. An fahimci wannan? Tunda ana min man tazawwaja mubakkiran, da gaugawa na aure. To kaga ba za ka ba sharhin da za ka iya min cewa wai aure yana hana karatu. An fahimta? Tunda abin da na yi na karatu bayan aure, idan ka kwatanta shi da abin da na karanta kafin auren, Wala Allah, abin da na karanta kayan auren ba zan iya kwasar kaso 20 cikin 100 ba. To ya zaka ce min waɗansu su ce sai kana da kuɗi? To ni ba mai kuɗin ba ne, ba mai kuɗin ba ne. Duk wannan tawilat ne mutum ya ce wai ba za ka yi aure ba sai kana da kuɗi. La, almuhimmi kana da aikin da kake da za ka iya ciyar da iyalinka. Ai lokacin karatu daban, lokacin ci aiki daban. In ka tsara komai shi kenan, intaha, intaha. Ba wai dole ba wani zai ce sai na gama jami'a. Wa ya gaya ma za ka yi da jami'a? Irin wannan karni da muke raye a ciki, wanda a kwanda mutum da dare a tashi babu shi, kana dogon gurin wai sai ka gama jami'a. Wani ma matsiyacin gajiya ce sai ya gina gida, sai ya yi mota. Kai ka ce ya leƙo lauhil mafuz zai yi gida da mota ɗin. Wa ya gaya ma za ka yi wannan? Kana ɓata wa kanka lokaci ne wallahi. Ba ka'ida ba ce, ba ka'ida ba ce. Kuma matsalar ita ce, galibin matasa yanzu ba in sun mutu ma ba su barin wani abin da zai sa a tuno da su. Ba wata bijinta kai a ilimi ba, la na addini wala na boko, ba wani ba ka da wani abu guda ne zai sa a tuno da kai in ka mutu ka bar zuri'an ya gana cewa yo dan wane ne, Allah shi kan shi. To amma kana mutuwa haka babu abun nan, kamar an ɗauke wuta, shi kenan. To shi kenan, sai ana zancen gwamna ya tuno da kai. Wani kusan dattijo ya wuce shekara 40 kafin ya rasu. Kullum haka nake zuwa ne shi, ina muna ce mishi garan, ina ce mishi garan, an niya kakka mutu baka da mata. Kai an niya ko wallahi sai dai mutu bai da ita. To kaga sun ba irin wannan munasabar ai ba a tunuwa da shi. Allah ya gafarta mai. Da kawai aure, karatu bai hana aure da sauran duka wannan, ba abin da aure yake hana, ba abin da aure yake hana. Ya rage ka tsara lokacinka da ainihin zamaninka. Tayyib, yana daga cikin ababen da wannan hadisin yake karantar da mu cewa janibi na aure ana rinjayar da shi kan barin aure. Tunda wannan sahabi daga cikin sahabban da suka yi wannan tambayar, ɗaya daga cikin su ya ce zai bar aure saboda shagaltuwa da ibada, annabi ya mishi inkari. Sannan kuma wannan hadisin ya nuna cewa da an zo gidan mutum an yi tambaya a kan shi, in dai su matan za su tsare na dubba na shari'a, wanda za su zo su yi tambayar suka tsare na dubba na shari'a, to wannan ba ya da laifi, tunda annabi bai musu inkarin zuwa gidan nashi ba. A'a, matakin da suka ɗauka shine musu inkari. Sannan kuma wannan yana nuna cewa ya kamata ce mutum kana da ayyukan da ba kowa ya san da su ba. Akwai abubuwan da a gidanka ne kamata a san ka da su, mutanen waje wannan ba ta shahi su ba. In dai ana so a san su, to sai dai an tuntuɓi iyalinka. Sannan akwai ayyukan da ya kamata ce kana da ayyuka sirr bainaka wa bain Allah, wanda Allah kaɗai ya san da su. Tunda ku duba ya jama'a, abinda ake so ba wai mutane su san kana yi ba, waye kake ma? To shi ke inta. Tunda Allah ne kake ma, to shi Allah in ya sani ya wadatar. Amma in ka gama kana sha'awar kai kana yi dan kana so a yi, to wannan ya nuna cewa babu ikhlasi tare da kai. Dan kamar yadda Ibn Qayyim yake cewa la yajtami'u hubbul ikhlas, la yajtami'u hubbul madhi wal ikhlas fi qalbin wahid. Son yabo da ikhlasi ba su haɗuwa a zuciya guda. Ko dai zaman to kana da ikhlasi, ko zaman to kana da riya, kana son yabo. Inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Da haka wannan shine ka'ida. Ayyuka na sirri, Allah yana son aikin da kake yi a sirrance saboda shi. Ko da aiki ne kaɗan, ko da aiki ne kaɗan wanda saboda Allah kake. Sannan kuma wannan ya nuna cewa akwai lokacin da ya zo ana raddi ga mutum, ba buƙatar sai an gai sunan shi. Ko ji annabi cewa ya ma balu aqwami, me yasa waɗansu mutane da haka bai kira sunansu ba. Shi yasa Anas da ya zo rawaito hadisin cewa ya anna nafara, waɗansu mutane, shi ma bai gai sunayen ba. Amma akwai lokacin da ana kiran sunan mutum a nuna ɗan yatsa gare shi. Da haka abun ana auna ne tsakanin maslaha da kuma me tsakanin mafsada. Yanzu kun ga shi Abu Lahab da yake ragaitar shi ta yi yawa, cikakken tsinanne ne shi, sai da aka kira sunan shi aka ce tabbat yada Abi Lahab. Amma akwai waɗanda kahirai ne a zamanin annabi, amma ba kira sunansu a Qur'ani ba.
Amma an yi martani ga maganganunsu da ayyukansu. Amma ga irin su Fir'auna, irin su Hamana, irin su Karuna, sai da aka ambaci sunayensu. To da haka ba ko da yaushe ba ne za a ce wai mai wa'azi bai kama sunayen mutane. La la la. Akwai lokacin da mai wa'azi zai kama sunayen, ce wani dan wani, saboda Qur'ani ya kira Abu Lahab. Akwai lokacin da kun ba buƙatar ka kira sunan mutum. Da haka auna ake yi a gane irin waɗannan ababe. Sannan wannan ya nuna cewa shari'a ba ta son ka wahalar da kanka da sunan ibada. Misali, yanzu mutum ya ce shi ba zai ci nama ba. To baka ci naman ba, me fa'idar za ka samu? Sai a rubuta ma lada dan baka ci nama ba. Ƙarshen ta baka ci naman ma zai yi ma lada, tunda ba maki ka ci naman za ka ji ƙarfi da kuzari wanda za ka tashi kai kiyamun laili. An fahimci wannan? Kun sa akwai yadda suke ma zuhudu mugunyar fahimta. Tun daga fassara sai mutum ya ce wai gudun duniya. To in ka gudu daga duniyar, ina za ka yi? Sai dai lahira za ka yi. Zuhudu shi ne taka tsantsan da duniya. Taka tsantsan da duniya. Me taka tsantsan da duniya? Me zuhudu? Shine ka nisanci haram da duk abin da zai taɓa mutuncinka. Wannan shine zuhudu. Ba wai ka ƙi sa kayan ƙwarai ba, ko ka ƙi zauna gidan ƙwarai, ko ka ƙi auren matar ƙwarai. Wannan ba shi ba ne a hakikanin zuhudu. An fahimci wannan? Duk da kana iya samu daga cikin malamai da magabata wanda wayannan abubuwan ba su sha musu kai ba, amma rishin ba su shagaltu da rishin wannan bai sha musu kai bai nuna cewa haramun ne, bai nuna cewa haramun ne. Shi yasa Annabi ya ce musu, lakinni usalli wa anamu wa asumu wa uftir wa atazawwaju nisa. Wannan ya nuna cewa rayuwa ɓangare ɓangare ce. Dan adam inda lahiyar ka kalau, kana buƙatar mace. To da haka ba imani ba ne ka ce kai ba ruwanka da mace, kamar yadda wannan bid'a ce da Kiristoci suka kirkiro, wa rahbaniyatan ibtada'uha, Allah ya ce ma katabnaha alayhi. Kawai Kiristoci suka kirkiro wannan bid'a, sai mutum ya ce shi ba zai yi aure ba, kawai zai koma gehe ne saboda ibada. An fahimci wannan? To wani lokaci kuma sai ka ji an ce wanda bai aure na, sai ka ji an ce ya hura wa mutane ciki. To kuma ai kaga aikin banza kenan, ba a je ko ina ba. Sannan wannan ya nuna cewa babi na ibada ba a so mutum ka dora ma kanka abin da ya yi ƙarhinka. Shi yasa Annabi ya ce usalli wa ana, yana kwana qiyamul layli, yana barci. Ba a son ka zauna baka barci, kuma ba a son ka zauna baka qiyamul layli. Sannan asumu wa uftir, ina azumi ina buɗe baki. Ba a son ka zauna baka azumi, kuma ba a son ka zauna baka buɗe baki. Sannan wa tazawwujun nisaa. Duk wannan ya daga cikin ababen da ladubba ne wanda Annabi ya karantar da mu sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan ya nuna cewa huɗu ba wai sai a Juma'a kawai ake huɗu ba. Tunda kun ga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan labari, fa hamidallahi wa athna alaihi. Da haka wannan ya nuna cewa idan wani abu ya taso, kana iya kai mutane bayani, kuma in za ka yi bayanin ka fara da hamdala da gode ma Allah da yabon Allah madaukakin sarki. Sannan wannan yana nuna cewa a babin ibada mutum ka zama to mai tsaka-tsakiya. Shi yasa magabata suke cewa iqtisadun fi sunna khairun min ijtihadin fi bid'a. Kai tsaka-tsakiya a sunna ya yi ma kai ƙoƙari a bid'a. Wato abin da ake so, ba a so ka zama rago baka ibada, amma kuma ba a son ka dora ma kanka abin da baka iya. Abdullahi ibn Amr, lokacin yana cikin jin ƙarfin shi, kullum sai ya yi azumi, kullum sai ya sauke Ƙur'ani, kullum yaumiya. Da haka da dare ba kwana, ƙiyamun laili ce, da rana kuma azumi. Mahaifin shi ya mai aure, aka ga mai mata, bai damu da ita ba. Wata ran baban ya ka ziyara, ina wane? Ya ta ce alhamdulillah, wani ana nan kaza kaza kaza. To ya zaman ka yake? Ta ce ai ma da irin wannan namijin da bai hawan gado ma. To ka san ta yi habaici ke. To da yake uban uba ne, sai ya fahimci wannan, sai ya je ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya ce a nemo shi. Aka zo, Annabi ce to kai na ji labarin kullum kana karatun Qur'ani kana son kiyo. Ya ce ƙwarai ko, kuma kullum kana azumi. Ya ce haka ne, kaza da kaza kaza. To manzo Allah ce to kaga ka rinka sauke Qur'ani cikin kwana 40. Mai sauka Qur'ani kullum an ce cikin kwana 40. Ya ce ni utiqu afdala min zalika. Ce ba Annabi, ina yi abin da yi wannan. Aka ce to ka rinka sauka cikin wata guda. Ya ce na iya abin da yi haka, to kwana 20. Na iya abin da ya haka, ce to kwana 10. Na iya abin da ya haka, ce to sati ɗaya.
Ya ce haba annabi, ya ce to kwana 3. Inni utiqu akthar min zalika, sai ce la afdal min zalika, ba abin da ya wuce wannan kwana 3. Ku duba jama'a, hankuri ne ake bashi kan ya rage ibada. Ba wai matasan yanzu da haƙuri ne lallashi su ake su yi farilla. Haƙuri ake bashi ya rage ibadar nan. Shi kenan sai ya ɗaukar ma kan shi haka. Aka zo azumi, aka yi da shi, aka yi da shi, aka ce mishi duk wata kai kwana 3. Ya ce a daga ƙarshe dai sai da ya tsaya kan azumin Annabi Dawuda. Yau ya yi azumi, gobe ya buɗe baki, yau azumi, gobe ya buɗe baki, haka rayuwar shi take. Aka ce mishi ranka na bin ka haƙƙi, matarka na bin ka haƙƙi, kaza na bin ka haƙƙi. Da haka kowane ma'abuci haƙƙi ka bashi haƙƙin shi. To yanzu da ya zo ya tsufa ya manyanta, sai ya yi nadama. Ya ce ina ma dai a ce shawara annabi ya ɗauka tun da farko sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa gashi yanzu tsufa ya yi mai tsuhon da tun da ya riga ya ce ma annabi ga abin da zai rinka yi, bai so kuma ya canza. Amma inda baya tana dawowa gaba, da ya ɗauki sassaucin da annabi ya bashi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan me? Saboda kada ka cutar da kanka. Haka annabi ya shigo masallaci ya ga an ɗaura igiya, ya ce wannan igiyar ta mice ce? Aka ce Zainab ita ɗaura ta. In ta zo tana ƙiyamun laili ta shi ta gaji, sai ta riƙe igiyar don kada ta faɗi, ko kuma in tana gyangyaɗi ko an gaje ta riƙe. Sai annabi ya ce a banye ta, a kwance igiyar. Manzo Allah ya ce ku ɗauka cikin ayyuka abin da kuke iya, dan Allah baya kusa, sai dai ku kusa. Sannan ya ce ahabbul a'mali ila Allah adwamuha. Aikin da Allah ya yi so shine wanda ya dawama, wa in qalla, ko da kudan kaɗan ne. Misali babin karatun Qur'ani, kana iya kullum ko da shahi ɗaya ne ka buɗe ka karanta inta ka dawwama kan wannan. To Allah yana son haka. Ko da aya ɗaya ce, kullum ka karanta aya ɗaya inta, shikenan. Qiyamul layli, kana iya duk dare ka tashi kai witiri raka'a guda rak, ka koma kai kwancin ka, amma ka dawwama kai, ko raka'a uku, ko raka'a biyar misali, ko raka'a bakwai. Ba dole ba ne sai ka ɗauka mun raka'a 11 ko 13, ba dole ba ne, ba dole ba ne. Haka babin azumi na nafila, kana iya duk wata kwana 3, ko duk sati kai Alhamis, Juma'a, Alhamis da Litinin, ko kuwa Arafa ta zo kai azumi, Muharram ya zo kai azumi, gwargwadon abin da kake iya. Kada ka dora ma kanka abin da ba, tunda matsalar shi ne wani lokaci in mutum ya kwashi abun da gaba guda wanda ya karye shi, to in ya tashi ragewa gaba ɗaya ke faɗo. Shi yasa wani lokaci za ga wanda suke tsananta ma kansu, ɗora ma kansu abin da shari'a ba ta ɗora musu ba, za ga mutum zai wata irin mugunyar gangaro wanda farilla ma za ta koma gagarar shi. Shi yasa musulunci bai son guluwi, bai son zurfafawa, bai son tsanantawa. Manzo Allah ya ce saddidu wa qaribu, yassiru wa la tu'assiru, bashiru wa la tunfiru. Ku kwadaitar, kada ku tarwatse mutane. Ku sassauta, kada ku tsananta. To ma'anar sassautawa shine abin da ba dole ba kar ka mai da shi dole. An fahimci wannan? Yanzu misali a babin wankan janaba, akwai wankan da ake yin arwalla, akwai wankan da ake yi babu arwalla. Shikenan sai ka zo kai wanka mai arwalla, sai ka ga matar kana yin wanda ba arwalla. To kada ka ce ai wannan rishin imani ne, dole sai kin yi mai arwalla. A kana yanzu kana ka dora mata abin da Allah bai dora mata ba. An fahimci wannan? Ka tashi qiyamul layl, tashi mu qiyamul layl, ta tashi ta shafa'i da witiri, ta koma ta kwanta. Haka ce a kiran ruwa ce, ba irin ki ba ne muke so. A kai abin da kake iya ne. E laka manhajuka, kana da naka manhaji, ita ma tana da abin da Allah ya sauke mata. Musamman ku lura ababen da Allah yake sauwaƙa ma mutane, mutane sun sha bamban daga mutum zuwa mutum. Yanzu akwai wanda in dai a zauna a yi karatu ne zai iya zama tun bayan isha har asuba da keto, ba abin da ya sha mai kai. Amma kana ce mai ƙiyamun laili, to zai gudu ya bar wuri. Ko kana mai zancen azumi, to sai ce shi farillan ma inda ana ragewa da wallahi a rage mi. In za ka zo ka yi zancen sadaka, shi miskini ne bai da abin da za yi sadaka. Amma kam tilawa Qur'ani, yawan zikiri, sadar da zumunta, kai mu mutane ziyara, wannan ya ce a cikinsu. To kada ka aibata shi, sai ka bar shi ya riƙe wanda yake iyawa, kai kuma ka riƙe wanda kake iya. Farilla ce in mutum yayi sakaci da ita ake aibata shi akai.
Amma na filfiloli to shi yasa sai Allah ya shar'anta da yawa don kowa ya yi abin da ya sauka gare shi. Yanzu akwai wanda sadaka yadda yake bayarwa, yadda ka san iska ya kada yana kada gidan kowa, haka yake kyauta, kuma baya gashiya. Wannan ya zo ya bashi, wancan ya zo ya bashi, wancan ya zo ya bashi, bai gashiya. Amma kana yi mai zancen azumi sai ce a shi wannan ba fagen shi ba ne, ko kuma zancen karatun yawan tilawa da zikiri sai ce a wannan ba fagen shi ba ne, shi a bar shi da sadakar shi. To haka Allah ya yi mutane masha bamban da ɗabi'a masha bamban, da haka ba buƙatar ka tsananta ma mutane. Sannan kuma wannan hadisi ya nuna cewa sahabbai suna son alkhairi, don waɗannan sahabbai ai ba abin da yake suka yi wannan binciken da waɗannan maganganu sai dan kawai su zamanto sun ƙara aikata aikin alkhairi. Sannan kuma wannan yana nuna cewa kasantuwar mutum ya yi nihin alheri sai ya yi kuskure, wannan ba zai ba da uzurin cewa ba za a yi mai gyara ba. So da yawa ko wanda yana yin kuskure saboda son alheri ya kuskure, an fahimci wannan. To wannan ba zai sa a ce ba za a yi mai gyara ba, sai a nuna mai eh kana son alheri, amma wannan matakin da ka ɗauka kuskure ne, ga abin da yake ainihi na daidai. Ga wata magana ta Imam Ahmad Shakir yake cewa khairul huda ko khairul hadi, mafi alkhairin shiriya, ya ce hadiyu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ita shiriyar annabi. Sai ce wa inna ma halaka man qablana bil ghuluwi wat tanattu' fi muharabati sunanillahi al-kauniyya. Wayanda suka gabace mu daga cikin ahlul kitab, abin da ya halaka su shine zurfafawa da wuce gona da iri a wajen yakar sunnar Allah da ya halicci mutane a kanta. Yanzu aure haka Allah ya halicce ka, kai da kanka baka san me yasa kake son mace ba, ɗabi'a ce, haka Allah ya halicce ka. An fahimta? To sai ka ce bari ka hana ma kanka wannan, to kaga zaka cutu. An fahimta? Bi hirmani anfusihim mimma tafaddala Allah bihi alaina min tayyibatin ni'am, ta yadda mutanen da suka ba kawai sai ga mutum ya haramta ma kanshi abin da Allah bai haramta mai ba. Dhannan minhum bima auha ilaihim shaytanul jahli wal ghafla wal hawa annahum a'rafu bima yuslihuhum min Allah rabbihim. Sai ga mutum wahayin da shaidan yayi mai ko gafalar da ta same shi ko son zuciyar shi, sai ya nuna mai cewa ai shi ya yi sana abin da ya dace da shi ma sama da shari'ar Allah. Rahbaniyatan ibtada'uha, wai ibada ce wanda su suka kirkiro ta da kansu. Ma kataba Allahu alaihim wala ahabba lahum, sai ka samu abin da Allah bai farillanta musu ba kuma Allah bai so su aikata shi ba, to sai ka sun dora ma kansu. Allah madaukakin sarki shi yasa abin da ya ce ya dace da mutane, shi yasa Allah madaukakin sarki ya tsara mutane akan fitra ta son waɗansu ababen da haka ɗan adam ya Allah ya halicce shi cewa yana son su. To sai mu kwana a nan, a darasi mai zuwa sai mu tashi kan hadithin Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu.